A bayanan da sashen kula da jama'a a rundunar mayaƙan ƙasa ya bayar cikin sanarwar mako-makon da ake aiki manema labarai don sanar da 'yan ƙasa ayyukan da jami'an tsaro suka gudanar a fagen daga a tsawon mako guda, sun ce haɗin gwiwar jami'an tsaron Nijar da Burkina Faso ya halaka 'yan ta'adda 22 lokacin da suka yi masu kwanton ɓauna a wani wurin da ke yammacin Nijar. Ko da yake jami'an tsaro huɗu sun jikata a yayin wannan fafatawa. Wannan na faruwa ne jim kaɗan bayan da wata rundunar sojan Nijar ta Operation Niya da ke aikin sintiri a yankin yammacin ƙasa ta ragargaza wasu wurare uku da 'yan ta'adda ke ajiye mai, tare da karkashe wasu mutane biyar da ke aikin fake waɗannan kayayyaki. Ba idan babura 17 da askarawa suka yi raga-raga da su. Sanarwar ta ci gaba da cewa jami'an tsaro na barikin sojan sashe na takwas da ke Durku a arewacin ƙasa sun yi nasarar kama babura 23 da motoci biyar a wannan mako. Sannan a karkarar Dan Mani da ke tsakiyar ƙasa, rundunar tsaro ta Farautar Bishiya ta ceto wasu yara biyu da aka sace da nufin neman a biya kuɗin fansa. Yayin da a gundumar Gidan Rumji da ke wannan yanki aka kama motoci biyu shaƙe da man fetur da yawansu ya haura lita 6,550, waɗanda ake kyautata zaton na amfanin 'yan ta'adda ne. Har ila yau a cikin wannan mako, sashe na huɗu na rundunar haɗin gwiwar ƙasashen tafkin Chadi, wato MNJTF, da ke aikin tsaro a gabashin Nijar ta yi nasarar kama ɗimbin bahuwan cimaka da kifi da magunguna a hannun abokan gaba, bayan da aka bankaɗo wasu wuraren da 'yan ta'adda ke ajiyar kayansu. Haka kuma sanarwar ta rundunar mayaƙan Nijar ta ce askarawanta sun yi nasarar daƙile wata nakiyar da mayaƙan ƙungiyar IS suka dasa a kewayen garin Barwa da ke jihar Diffa.